Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 16 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 1 ga watan Yuli shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun wayi gari lafiya. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta yi umarnin sauya tsarin karatu a Najeriya sakamakon gano cewa fiye da yara miliyan 20 'yan makarantar firamare suna barin makarantu tun kafin su kai ga matakin shiga sakandare. Ministan Ilimi Dr. Tunji Alausa shi ne ya bayyana hakan a ranar Talata wato a wajen ƙaddamar da kwamitin sanya idanu na ma'aikatar shirin ilimin bai ɗaya na ƙasa a birnin tarayya Abuja. Babban Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Olatunji Disu ya yi kira da a ƙara tallafawa jami'an 'yan sanda waɗanda suka yi ritaya tare da inganta jin daɗinsu da samar musu da damarmaki masu ɗorewa. Yana mai jaddada cewa waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu wajen kare ƙasa sun cancanci a ba su mutunci da manufa mai amfani bayan sun bar aiki. Disu ya yi wannan kiran ne a ranar Talata yayin da yake gabatar da wani muhimmin jawabi a wani taro wanda aka shirya ta kafar intanet. Ya ce sadaukarwar da jami'an 'yan sanda ke yi wajen kare rayuka da dukiyoyi ba ta samun isasshen yabo duk da haɗurran da wahalhalun da ke ciki wato da ke tattare a cikin aikin. A nan kuma jihohi biyar ne za su amfana da jimillar dala miliyan 15 a matsayin tallafin ƙwarin gwiwa ƙarƙashin shirin HOPE da Bankin Duniya ke tallafawa, bayan da suka fito a matsayin jihohi mafi ƙwazo wajen aiwatar da manyan sauye-sauye a ɓangaren ilimi da kiwon lafiya. Coordinator shirin gudanar wato shirin na ƙasa Asad Hassan ne ya bayyana hakan a ranar Talata a birnin tarayya Abuja yayin wani taro na kwamishinoni da sakatarorin dindindin da daraktocin kasafin kuɗi da tsare-tsare na jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Aƙalla mutane 18 'yan asalin jihar Sokoto ne suka rasa wato suka tabbatar suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota da ya afku a kan hanyar Sokoto zuwa Yauri a jihar Kebbi yayin da suke dawowa gida daga jihar Legas. Waɗanda lamarin ya ritsa da su na daga cikin fasinjoji 20 da ke tafiya a cikin wata motar bas mai ɗauke da kujeru 18, inda ta yi karo da wata tirela a daren ranar Litinin, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 18 nan take, wasu biyu kuma suka jikkata. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta daƙile wani harin fashi da makami da aka yi a kan hanyar Oye zuwa Ikole, inda ta kama mutane biyu da ake zargi tare da ƙwato kayayyakin da aka sace. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Sunday Abutu ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce an samu nasarar ne sakamakon amfani da dabarun aiki na sirri da bindigogi, inda kuma aka ceto mutane biyu da 'yan fashin suka yi yunƙurin yi musu fashi a wani daji da ke kusa. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Mansur Umar nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.